أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, muna ma kowa fatan alheri tare da fatan mun tashi lafiya. Alherin da ke cikin wannan rana, sati, wata da shekara, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shi. Allah ya kare mu mugun ji, mugun gani, duk wani abin ƙi Allah ya kare al'ummarsa. A haƙiƙa ana ta so mu magana akan maganar KYC da za a yi. So muna so ya zamanto cewa kafin ya zamanto an yi ta maganganu, insha Allahu, muna so ya zamanto abu a hankali. Komai ɗan bi sannu-sannu ne. Ista'anni min Allah wal ajlatu min shaitan. Bin al'amari a sannu-sannu, wannan za a ga akwai nasarar Allah a ciki. Amma da ka ga gaugawa ta shigo, to ƙarshe an hau dokin shaiɗanu kenan. A'azana Allah. Allah Ubangiji ya tsare mu. A magana da tafi ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine kan maganar KYC ɗin nan na payment da aka ce za a biya kuɗi. Sidra ba su yi adalci ba, sun ma wasu kyauta ba su yi wa wasu ba. An yi kaza, an ce na musulunci ne, an ce kaza. Duk waɗannan maganganun maganganu ne waɗanda ba su da daɗi. Abin da ya sa shi ne, ku fahimci wani abu cikin tafiyar nan. Asalin KYC na Sidra har yanzu yana nan yana tafiya yadda ya kamata. Asalin KYC na Sidra har yanzu yana nan kuma za a ci gaba da yin shi. Wannan na free ɗin da aka yi mana a baya kuma ake yi, yana nan za a ci gaba da yi. Ba wai sun bar verifying ɗin jama'a ba ne. Irin pressure da mu muke ba su na cewa ba a verification, ba a verifying ɗin jama'a, ba a verifying ɗin jama'a, shine ya ja suka yi tunanin, ok to, tunda mu mun samu wa'annan matsaltsalin na samu muna ta fama da fake account. Suna magana sun yi fama da fake account sama da miliyan 1. Wannan account ɗin miliyan 1 duk na bogi ne. Sun ɓata musu lokaci, sun ɓata musu energy, sun ɓata musu dukiya. Dole za su bi abin a hankali. To mu kuma nan kowa cikin fushi yake ba a yi verifying ɗinsa ba. They start thinking of menene solution. Sai suka ga bari su ƙirƙiri third party KYC providers domin su zo su taya su. Irin wannan hanyar KYC ɗin ba ƙaramin, ba wai sabon abu ba ne a harkar cryptocurrency. Dukkan mentors ɗinmu sun san da wannan. Da yawa 'yan baiwa waɗanda suka daɗe cikin harkar nan sun san da wannan tsarin. Irin wannan shine ake cewa third party KYC providers. Kamfanoni ne masu zaman kansu ma ake ɗauka domin su yi aikin, kuma biyan su za a yi. Daga cikin kamfanonin, misali waɗanda zan iya tunawa, akwai BlockPass, akwai Sumsub, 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 akwai BlockPass, VLOCKPASS. Wa'annan suna daga cikin third party KYC providers, wa'anda idan kamfani ya ga yana da buƙatar ya gayyato wasu kamfanoni su zo su taya shi verified, wa'annan kamfanonin sun yi ƙaurin suna wajen irin wannan aikin a cikin harkar cryptocurrency. Akwai Onfido ma, alhamdulillah, akwai Onfido ma, Onfido, Onfido. Shi ma Onfido yana daga cikin third party KYC providers company. Kuma kowane project idan ya ga yana da matsala da KYC zai gayyace su ya ce ku zo mu yi deal, ga KYC na al'ummata, muna so ku taya mu. Mu muna yi, ku kuna yi. Abin da duk aka yi deal tsakanin su kamfani na wa'annan third party KYC providers da project ɗin, abin da duk suka yarjejeniya a kai shi za a fito a gaya wa al'umma, ga kamfanin da aka yarjejeniya da shi, ku je ku yi KYC ɗinku, wanda duk ya ga zai iya. Wanda kuma yake ganin a'a shi ba zai ba, zai jira har sai kamfani ya yi verifying ɗinsa. It's normal, bai laifin komai ba kuma. Ina fata an fahimta. So ku kwantar da hankalinku, wancan process ɗin da Sidra take bi tana verifying ɗin mutane kyauta har yanzu haka yana tafiya lafiya lau. Wanda kuma ya ji a'a shi gaskiya yana buƙatar ya ga ya zama verified sharp sharp, Shi ma kuma sai ya je sai ya biya abin da kamfanin yake caji a biya shi, saboda kamfanin nan ya yi rijista, kuɗi ya sa, ya yi website, kuɗi ya sa, ya nemi duk wani abu da ake buƙata, shago ne, kwamfuta ce, tables ne, fanka ne, janareto ne, kuɗi ne zai kashe. Saboda kaga a adalci shi ma ba za ka ce ba zai caji komai ba don kuɗi ya kashe. Amma abin da muke so shine cajin ya zamanto an duba ma al'ummanmu. Kuma ƙungiyarmu mai albarka tana nan tana ta tunanin yadda za ta kawo mafita cikin wannan tafiyar. Allah ya saka wa manyan mentors ɗinmu da alheri. Ina ga tun wajen kwana 2 kenan zuwa 3 abin da ake ta tattaunawa kenan. Kuma insha Allahu ina tunanin an ma cimma matsaya yanzu a inda ake. Saboda haka ku jira, insha Allahu komai zai fito fili, za a yi bayanin komai. Amma masu cewa kaza kaza, ku yi haƙuri, wancan ɗin ma yana yi. So kaga kenan ba laifi ba ne idan kai offering abu guda biyu, ka ce wannan na free ne, wannan kuma wanda ke so ya biya, ba compulsory ba ne. Idan ka ji kana da buƙata ne ka biya. Idan kana under review ka ce ba za ka biya komai ba, kana zaune wata ran za ka ga ka zama verified. Kana under review ka ce a'a, ni so nake kawai in ganni ni dai verified. Sai ka je abin da kamfani ya sa, in za ka iya biya ka biya ya yi maka. So Sidra ba kansu aka fara wannan ba, kuma wannan ba wani haramci a ciki. Ba wani haramci, zaɓi ne aka baka ga wanda ya so ya yi. Kuma akwai dalilai da ke kawowa kamfani ya ƙirƙirar wa kanshi irin wa'annan third party KYC providers ɗin. Ya ƙirƙire su domin su taya shi aiki. Sannan akwai dalilai da suke sawa kamfani ya ce kuma sai ka biya. Misali, akwai irin KYC da ake ce ma expedited. Expedited KYC, wasu wuraren zaka ji suna ce mai advanced KYC. Advanced ko expedited KYC normally shi ma sai an biya, kuma KYC ne. Akwai kamfanoni da yawa da sai ka biya za a yi maka wannan abin. Misali, ka ɗauka cewa kana aiki a wani kamfani, wannan kamfanin da kake aiki a cikinsa sai ya zamanto cewa za su ƙara tantance al'ummar da suke so su ƙara bawa dama su ƙara sa hannun jari a cikin kamfaninsu. Kaga already dama ba za ka sa hannun jarin ba ai sai da ka zama mai KYC verified. You are verified. Amma yanzu kuma ana so za a ƙara ware wasu a cikinku wa'anda ku ɗin nan verified, kuna da hannayen jarukanku. Ana so a ƙara ware wasu daga cikinku domin a ƙara ba su dama fiye da waɗannan na ƙasa. A irin nan wurin za a gaya ma waɗannan waɗanda za su yi applying, duk wanda yake so zai applying domin ƙara samun damar saka hannun jari. Aƙalla ana so zai biya naira kaza, kuma ana son cikin account ɗin shi ma sai yana da naira kaza. Irin wannan KYC ɗin biya za ka yi. Shi ne ake cewa advanced ko expedited KYC. Expedited. EXPEDITED. Expedited KYC. Biya za ka yi. Bayan wannan akwai dalili da zai iya sawa kuma shi ma sai ka biya. Irin dalili da suke da alaƙa da gwamnati ko dokoki. Idan ya zamanto idan za ka yi KYC ɗin, shi KYC project ɗin naka sai ya je ya biya wani abu a gwamnati domin ta yi approving na wani abu na KYC ɗinku. In ya ce zai caji kuɗi, shi ma kuma nan babu laifi, already akwai kamfanoni da sun yi haka kuma sun yi succeeding. So da Allah mu kwantar da hankalinmu. Abun nan ba an ce dole ba ne. Idan kana under review kai haƙuri, gobe sai a verifying ɗinka. Idan ka ga a'a, kai dai kana so ka ga account ɗinka ya zama verified, je ka waje mafi kusa da kai a yi maka. Kuma insha Allahu ƙungiya za ta fiddo da abubuwa tsari wanda zai sauwaƙa wa al'umma insha Allahu. Ina fata an fahimta. Sannan kada wani ya ce zai tashi ya tafi wani state due to insecurity. Abin da al'umma ke ta magana kenan, babu security, ya za a yi wane ya je wuri? A'a, kowa ya tsaya a jiharsa. Idan mutum yana da hali na kuɗi wanda yake ganin zai iya ɗaukar duk wa'annan abubuwan, daga ƙirƙirar website ne, registration ne da sauran abubuwa, nemi wani wanda zai iya taimaka maka da wa'annan abubuwan ya shige maka gaba a garinku ka yi. Abin ya zama kamar POS, gashi a can layin, gashi a can layin. Idan har an samu wanda zai iya ɗaukar wannan abun a unguwarku, ku je ku tuntuɓe shi. Ga abun nan ya zo na KYC ɗin nan, a nan yankin namu babu.
To kai ke ka cikin harkar nan, muna ciki tare, kuma kana da halin da zaka iya. Dan Allah ka zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga mun ƙirƙire shi a unguwanmu, 'yan kusa da mu duk su zo nan mu musu. Kai ma ka ba da taka gudunmawa, ka sauwaƙe wa al'ummarka. Amma ba za mu zauna ba dukanmu muna jiran mentors su zo su bubbuɗe, ba za su iya ba su kaɗai. Najeriya yawa gare ta, Najeriya yawa gare ta. So saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya yi riƙo da hannunmu. Kamar waɗanda suke kusa da su Zahid da nan Katsina, congratulations, cikin sauƙi. Zahid kamfani ne mai kyan gaske, kamar da kuka sani, kamfani ne mai kyau, namu ne. Eh, Zahid ko kyauta zai yi muku shi. Ko kyauta aka ce za a yi KYC zai yi. Amma menene aka kakkashe a ciki? Kuma ma'aikatan da za su yi haka za su ɓata lokacin su zo su zauna su yi muku su tashi su tafi? Suna da iyali, wasu ma 'yan makaranta ne, ɗalibai ne, su kwizin ake. Shi Oga Zahid ɗin yana da time, yana da iyali, yana da ayyukansa a gefe wa'anda yake bubbugawa. Ba za a kulle wa'annan abubuwan ba duka a zo don kawai a yi ma KYC kyauta al'umma. Mu yi wa junanmu adalci. Dole za a sa wani abu a matsayin abun da za ka biya domin wanda zai ma idan shi ma ya gama a ce masa an sa ka sa data an shi kai ma ka yi wani hidiman naka. Ladan kashe lokacinka da kai domin yin wannan aikin. Za a kama shago haya, biya za a yi. Za a sa computers, biya za a yi. Sai an sa janareto, an sa maka fanka, biya za a yi. Ba wanda za mu je mu ce KYC za a yi. Eh, mu ne masu kamfanin Zahid, za mu yi wa jama'a KYC, ku ba mu fanka kyauta. A'a, mai fanka kuɗi kawai ya sani, idan Zahid ya ba da kuɗi a bashi fanka. So dole ne sai wa'annan kamfaninnikan sun sa abin da za su iya sawa. Fatanmu dai shine su duba yanayi da al'ummar mu suke ciki, a sa abin da jama'a za su iya affording, za su iya yi. Saboda haka ga wa'anda suke kusa da Zahid, falillahi alhamdu, za a iya zuwa a yi da Zahid idan sun fara. Wa'anda ke nan Katsina za su iya zowa su yi abu a hankali, a kula da security, more especially ɓangaren Kano. Ɓangaren Kano ana buƙatar al'umma masu ɗan dama wurare daban-daban a unguwanni. Saboda abu kaɗan yanzu a Kano idan aka ce misali ai ga wani wuri nan a Nasarawa ana KYC, aka tadda mutum 50 tsaye kowa da ƙatuwar wayar shi za a yi mai KYC. To wallahi a hanyoyin dawowa sai kaji an ce maka an bige wani an anshi wayar shi, an limama wani ɗan buda an anshi wayar shi. So amma idan kowa ya buɗe a unguwarsu fa, kaga ba zan ba unguwata in tafi ƙila ina Ɗorayi ƙarshen waya in batta in taho Na'ibawa 'yan lemu yin KYC. Kaga akwai riski, wanda a Kano ma babban wayan mu ma cire ta muke mu aje. Aje ta muke gida, aje wayan mu muke babba a gida, saboda lafiya lau zaka shiga ƴar ƙurƙura ka haɗu da matsala. To ina ga ka baro Ɗorayi ƙarshen waya ka nihi 'yan lemu ka je a ma KYC, kaga babu security. Amma wa'anda ke Ɗorayi su yi ƙoƙari su ƙirƙiri kamfanin nan ko guda ɗaya a Ɗorayi. Wa'anda ke Nasarawa su yi ƙoƙari su yi a Nasarawa. Kaga kowa yana nan within area ɗin shi, ba za ka ba area ka ba ka tafi area wasu yin KYC da ƙatuwar waya. Wani ma mai kinibibin sai kaga ya tafi da laptop dan a san babban yaro ne. So ka gani duk irin waɗannan abubuwan akwai buƙatar a ce mu kula da su. So ba iya mentors za su iya wannan abin ba, abin yana da yawa. Kuma ƙungiya wallahi wallahi azim tana nan tana bakin ƙoƙarinta ta ga yadda za a yi ta sauƙaƙa wa al'umma. To kuma duk wanda kuka san a unguwarku cikin ikon Allah zai iya ɗaukar wannan ragamar, ku je ku same shi, ku ba shi shawara ya zo a yi abin nan saboda al'umma. Idan har da gaske muke al'umma muke yi ma wato mi. Saboda haka da Allah kowa ya mayar da wuƙarsa. Sidra ba su ce ya zama maka dole sai ka biya ba yanzu. Ba su ce sun gama KYC ba. Suna yin nasu, wannan ma ana yi. Idan ka ga dama ka yi wannan. Idan ka ga dama ka jira Sidra su ma verified. Za a yi ma. Wallahi ko jiya wani ya turo min an mai verified. Wallahi ko jiya wani ya turo min ya ce, "Oga Akawal, ni ma yau Sidra sun yi min verified." Na ce alhamdulillahi. Zuwa kai ofis? Ya ce a'a wallahi. Na ce masa zuwa kai ofis? Ya ce a'a, kawai shiga na in mining na gani verified. So ana verification na Sidra wannan da ake yi ba dole ba ne, ganin damar ka ne. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riko da hannunmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai.